Abin da ya saka muka hana gidajen rediyo da gidajen talabijin baki ɗaya da suke faɗin Najeriya wato daina saka waƙoƙin Ado Gwanja, musamman waƙar War. Dalili anan kuwa shine domin waƙar tana ɗauke da wasu rashin ƙa'idoji na karya dokokin Malam Bahaushe da ma addini baki ɗaya. Domin waƙa ce wacce take ɗauke da kalaman batsa da kuma ashariya, wanda mu kuma ba za mu tsaya mu lamunci hakan ba. Hakan ya saka muka kafa doka wato ga gidajen rediyo kan cewa su daina amfani da wannan waƙa. Muddin kuma duk gidan rediyon da ya kunnen uwar shegu ya ci gaba da saka wannan waƙa ta Ado Gwanja mai taken War, hakika za mu hukunta wannan gidan rediyo, wala Allah ma ta bayu mu ƙwace lasisin gidan rediyon baki ɗaya domin rashin bin ka'ida da kuma fa'idar tsarin hukumar tamu. Shugaban da ya ta hukumar ta NBC ya ci gaba da bayani da aka tattauna da shi a gidan rediyo na BBC Hausa, inda ya yi dogayen bayanai da kuma dalilai da kuma sashe-sashe na kundin tsarin mulkin hukumar wanda ya ba su irin wannan dama, duba da cewa ƙorafe-ƙorafe sun wanzu gare su akan shi mawaƙi Ado Gwanja da irin salon waƙa da yake yi, wanda yake sauka daga kan ƙa'ida na waƙa, wanda yake tsura a shari'a, kazalika yake faɗan kalamai wanda suka jibanci batsa. Ya ce ba ma iya Ado Gwanja ba, da duk shauran mawaƙa da kuma waƙoƙin da suke ɗauke da irin waɗannan kalaman, za su yi duba na tsanaki wajen tsefo waɗannan waƙoƙi domin kuma ba da irin wannan umarni a gidajen shauran rediyon. To jama'a, kun ji dalilan da shi shugaban hukumar NBC ya dogara da su wajen dakatar da ita wannan waƙa ta War daga gidajen rediyo da talabijin. Domin dai ya faɗi ƙa'idoji da dalilai wanda duk wanda ya bi hirar daga farko har ƙarshe zai ji abin da ya wasafa ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma ya rage wa al'umma su yanke hukunci, wala Allah su goyi bayan Ado Gwanja ko kuma bayan hukumar ko kuma al'umma da suka kai ƙorafin. Ado Gwanja dai ya fara fuskantar wannan ƙorafe-ƙorafe ne tun daga lokacin da ya saki waƙarsa mai suna Jazz. Lokacin da mawaƙi Ado Gwanja ya saki waƙarsa mai suna War, bai samu dukkanin wannan matsala ba. Amma fa da yawa daga cikin al'umma suna wuya da shi, dama ƙiris suke jira. Za a iya cewa tamkar mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, ko kuma a ce wanda ake tunanin wato ko kuma ake zargin a kama da laifi, ko da a ce tsalle yayi ya faɗa ruwa, za a iya cewa ya tada ƙura. To irin hakan ce ta faru da Ado Gwanja, domin dai da yawa daga cikin mazaje suna jin haushi yadda yake haukata matansu da ƙannansu da dai shauran mata wayanda suke bibiyar al'amarinsa, musamman a dandalin TikTok da shauran kafafen yaɗa labarai wajen tiƙar rawa akan waƙoƙinsa ko gidajen biki ko suna. Yanzu dai abin jira mu gani wace waƙar Ado Gwanja ce ta gaba za a ƙara zaƙulowa domin dakatar da ita.